Ya sha gwagwarmaya da magabata, gwagwarmaya da shugabanni azzalumai, gwagwarmaya da malaman bid'a, gwagwarmaya ma da waɗanda ba musulmi ba irin su Tatar Mogol, ya sha gwagwarmaya da su, da sauran makiya gaskiya, har Kiristoci ya yi gwagwarmaya da su, don ya yi rubuce-rubuce da yawa kan abin da ya shafi Kiristoci da addinin Kirista. Idan aka zo babi kama wajen 'yan Shi'a kama, akwai littafinsa sananne da ya yi da ake ce masa Minhajus Sunna Annabawiyya, wajen kusan 90 bisa ɗarinsa abin da ke cikin gwagwarmaya ne da 'yan Shi'a kan ɓarnarsu da kuma abubuwa da suka kawo wa cikas wa musulunci tun wancan lokacin. Wadda Ibn Taymiyyah yau akalla shekarar mutuwarsa ta kai, ina jin an haife hijira tana da shekara 621, ya mutu tana da shekara 700 da nawa? Da 28. In kai lissafi yau mutuwarsa, ina jin akalla ina shekara kusan nawa? 900 da wani abu a yanzu haka. To gaskiyar magana ya sha gwagwarmaya sosai, wadda kusan shi ko aure ma a tarihi aka ce bai samu yayi ba, saboda ƙoƙarin tabbatar da sunna da faɗa da bid'a. Sai yasa kuke ganin yau duk wani ƙudugun ɗan bid'a ko wani zindiki wadda aka rasa kan gadonsa, aka rasa kalansa, in ya ɗauki abun harbinsa, to target ɗinsa shine Sheikhul Islami. Sai za ga yau da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu da sauran irinsu ba su da abun zagi sai shi. In ka tambaya me ya yi musu personally, me ya yi musu? Saboda kawai ya ruguza abubuwa na bidiyoyinsu ne kawai shine. Yanzu yau ko tattaunawa kuke da wani ɗan bidi'a, to zai tsallaka ka, zai je kansa ya zage shi, zai je kansa ya zage shi. Kai fa da shi kuke tattaunawa wannan, amma target ɗinsa Ibn Taymiyyah ne, kansa zai je ya zage shi. In ka bincika to kai shi wannan da ke ƙoƙari ya zage shi, me ya tsakaninsu da shi, me ya masa personally? Babu. Illa iyaka bid'ar da iyayensa da kakanninsa can can suka zo da shi aka rusa, shine ke ba shi haushi. Yanzu ka dubi Sheikh Muhammad Abdul Wahab, wanda aka same shi a Jaziratul Arab, shi ma yana kama da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda shi baya bayan nan ya zo karni kusan na 11 zuwa na 12. Amma ka ga yau inda za ku tattauna da wani ɗan bid'a, shi ma za ka ga kai tsaye zai je zage shi. Shi ma an ka tambaya me ya musu personally, babu. Illa iyaka bidiyoyin da kakannin kakanninsu can suka zo da su, ya rusa su bisa dalilai, bisa hujja, to shine yake jin haushinsa. Sai ya sa waɗannan mutane guda biyu yanzu duk wanda kuke tattauna da shi zaka su yake zagi, su yake cin mutunci. To sai dai kuma rashin sa'ar da aka yi, su masu wannan zage-zagen su sun kasa fahimtar mu na mu da muke tare da su a wannan zamani. Me ya kasa fahimtar mu da suka yi a kai shine su sai suna kamanta mu da kansu, suna kamanta mu da halayyarsu, suna kamanta ɗabi'armu da ɗabi'arsu. Alhali mun sha bamban. Ta ina ne muka sha bamban? Mu ba mu ɗauki Shekul Islami Ibn Taymiyyah a matsayin shehin mu, waliyin mu ba. Duk inda ya kurɗa mu kurɗa, duk inda ya lankwasa mu lankwasa, duk inda ya miƙe mu miƙe, inda ya zauna mu zauna, inda ya tashi mu zauna. Mu ba haka muke ba. Haka nan Muhammad ibn Abdul Wahhab ba mu ɗauke shi a matsayin shehin mu, waliyin mu, ko kutubin mu, ko gausun mu ba. Inda ya karkata mu karkata, ramin da ya shiga mu shiga, kafar da ya shiga mu shiga. Mu ba mu haka. Mu wanda muke masa haka shine manzon Allah. Shine inda ya kurɗa mu kurɗa, ramin da ya shiga mu shiga, inda ya zauna mu zauna, inda ya yi gudu mu yi gudu, inda ya sassarfa mu yi sassarfa, inda ya tsaya mu tsaya. Bayan shi ba wanda muke masa ka ko sahabi, ko sahabi ba mu sahabi ɗaya tak da za a ce duk inda ya kurɗa muna tare da shi. In kaga muna tare da wani sahabi, sai in yayi tsayuwa irin tsayuwar manzon Allah, in yayi tafiya irin tafiyar manzon Allah, Don ba aiko mana sahabin ba, wa aka aiko mana? Manzon Allah. Shine wanda Allah ya ce in tuti'uhu tatadu, in kun bi shi kun shirya. Kuma shine Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Shine kawai aka ce mana mai koyi da shi, kuma shine wanda aka ce mai koyi da shi babu kangi, ba kangi, ba sharadi, mutlaqan da'a ta makanta shine aka ce mu masa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Zaka ce fa in tanaza'tu, akan wa aka ce fa in tanaza'tu da aka zo ulil amri, amma Allah kawai ce a bi shi, a bi manzon Allah, ba sharadi. So dan hakan nan mu ba ɗauki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a matsayin waliyin mu, kutabin mu, abun alfaharin mu. A mu Ibn Taymiyyah bai da bambanci da sauran malaman duniya gabaki ɗaya. Muhammad Abdul bai da bambanci a wurinmu da sauran malaman duniya gabaki ɗaya. Sauran malaman duniya ya muke musu mu'amala? Ya muke musu mu'amala? Mu'amalan da muke musu ita ce maganar Imam Malik. Wa ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Ɗaya kenan. Da kuma yake cewa kullum minna yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahib hadal qabr, ya nuna kabarin manzon Allah. An gane wannan? Imam Malik ya ce a cikin mu ba wani mutumin da yafi ƙarfin ya mai da raddi ko a mayar masa, kowaye kuwa. Ya kuma cewa ba wanda zai faɗi magana ba a yi jifa da ita ba sai manzon Allah. Da haka Ibn Taymiyyah yana zai faɗi magana mu yi jifa da ita in ta saba ma sunna. Abdul Wahhab zai faɗi magana mu yi jifa da ita kamar yadda kowa zai faɗa mu yi jifa da ita. Da fahimtar da ya kamata su waɗannan ƴan bid'a su mana kenan, amma su suka ɗauke mu kaman su, yadda suke mu'amala da shehunansu. Su yadda suke mu'amala da shehunansu, duk abin da shehi ya faɗa alal ra'as wal aini, sun ji sun bi, kawai su sami'na wa ne, sami'na wa tsana, mun ji mun bi. Bigaddin nazari hal khalafa sunna aw kitaba la yubaluna bihaza. Shin wannan magana na shehin ko na kutubin ta saba ma Qur'ani, ta saba ma hadisi, su ba ruwansu. Ka zama kaman gawa a gaban mai wanka, sai da aka motsa ka. In an wanke hannun dama a wanke hannun hagu, in an wanke hannun hagu a wanke kai, a wanke jiki. Haka suke a wurinsu su. A'a, mu kan idan mu garau a buɗe yake. Duk wanda ya faɗi magana muna da ma'auni, muna da mizani, muna da sikeli. Me sikelin mu? Alkitabu was sunna, Qur'ani, hadisi. Kowa ya faɗi magana da ita za mu auna, ko waye, ko waye wannan fa, ba without exception, biduni istisna, ba ma togarwa. Duk wanda ya faɗi magana ga ma'aunayyan mu, in magana ta dace da Qur'ani da hadisi, sami'na wa ata'na. In ta saba, asaina wa tarakna. In dai ta saba, mun batta kuma ba mu ma ji ba, ba mu ma bi ba. To da kamata yayi yan ɗariƙu da sauran yan bid'a suna tattauna da musu riƙa fahimtar haka. Kar su ɗauka kamar yadda muke su ne, kamar yadda suke. Duk abin da malamin su ya faɗa ko shehin su ya faɗa, su kawai sun ji sun bi. Sai suka zama kamar mahaukata, sai suka zama kamar dabbobi, sai suka zama balhum kal an'am balhum adall. Saboda me? Ba sa aunawa. Sai sa shehunan suka dinga faɗan maganganu na bidiyoyi, wasu ma na kafurci, amma kuma suka bi su a kai. Ma wasu maganganun ma kafurci ne, wasu maganganun ma shirka ne in ka duba littafansu, amma suna bin su, suna bin su a haka. A sakamakon haka shehunan suka batar da su. Ka ji mutum yana cewa wai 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 wanda ya so Abul Fatahi, da wanda ya so, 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 ba iyaka. An ga wutan jahannama ta haramta a gare shi, in ji su. Ga audio yana ta yawo, akwai a YouTube, akwai a Facebook. Mujarrad ban kaso shi da ma wanda ya so, wanda ya so, wanda ya so. Yanzu misali in na soka, kai kuma wani ya soka, wancan wani da ya soka shi ma wani ya so shi, wancan wanda wani ya so shi ma wani ya so, bila qaidin. To dukan ku wutan jahannama ta haramta. Yanzu wannan dalili in kana neman sa, ina zaka same shi? A littafin addini ko a Qur'ani ko a hadisi, ina zaka same shi? To me ya kawo haka? Makauniyar biyayya. Wani shehun ɗarika a Ghana, ina jin ya mutu, sunansa Malam Mai Kano. Wani muridinsa ya nuna shi, suna zaune kan kujera, sai yake Yana na a YouTube, yana na a Facebook, yake nuna shi ke cewa to tunda mu ba mu samu muka yi zamani da manzon Allah ba, ba mu samu muka gan shi ba, to yau duk wanda ya ga malam mai Kano ya ga manzon Allah, sai ya nuna shi. Duk wanda ya ga malam mai Kano ya ga manzon Allah. Aka sake samu wani kudugu a wajen maulidin bidi'a, wani muridi mahaukaci, dan shi ga wani mahaukaci ne. Sai ce duk wanda ya kaunaci malam mai Kano, ai duk wanda ya ambaci sunan malam Kano, sunansa kawai ka ambata an gafarta maka. Yace kuma ya tabbata ma annabi ne ya faɗa. Allah ya ce annabi ne ya faɗa. Sunansa kawai ka ambata an gafarta maka zunubanka. Yace ya tabbata annabi ne ya faɗa. Annabi ya faɗa a ina? A ina? Waye ruwaito hadisin? Shedan. Ruwaya ce ta shedan, amma ba ruwaya musulmi ba. Sai irin wannan tabargaran kabi su gata nan rututu ga sunan. Me ya ja musu haka? Da'atul amya, makauniyar biyayya, dogmatism. Abin da ya ja musu kenan, dogmatism. To mu ba ma wannan. Allah ya tsare mu da da'a, makauniyar da'a wadda ba manzon Allah ba. Mu manzon Allah ne kawai muke masa makauniyar biyayya. In ya faɗa ba ma ce don me, ko ba ma ce don me, kawai mu sai mu ce sami'ina wa ata'na. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasuli an yaqulu li kuma bainahum. Li Allah ce an yaqulu sami'na wa ata'na. Maganar mu'minai iyaka in an kira su biyu Allah da manzon sa su ce mun ji mun bi, to iyakar ta kenan. Amma duba in ba Allah da manzonsa ba, mu sai mun auna. Dan manzo Allah da ya zo rasu ya ce taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Manzo Allah da ya zo tafiya ce na bar muku abubuwa guda biyu, in kun bi su kun shirya. Bayan su ba abin da ya bar mana fa, bai bar mana shehunai ba, bai bar mana kutubai ba. Abin da aka bari littafin Allah da sunnan manzon Allah. Malamai kuma suka zama magadan annabawa. Idan malaman nan sun shiryar da mu zuwa ga Qur'ani da hadisi shikenan, sun saba mu saba musu. An fahimci wannan? So gaskiyar magana ina ganin ba tare da na ɓata lokaci ba, zan gabatar da shi mala akan darasinsa.